حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Tawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ku sani cewa jukkunanmu ba za su iya jurewa azabar wuta jahannama ba. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye Allah, ku kiyaye azabar Allah. Ku sani cewa mafi alkhairin shirya ita ce shiryar Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, wanda zai tsira a gurin Allah wanda wato ainihin yawa annabi da'a. In tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi wa almanzan Allah da'a, to kun shirya. Wa ma 'alar rasuli illa albalagul mubin. Babu abin da Allah ya dora wa manzan Allah sai kawai ya isar da saƙo. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya kai Muhammadu, ba ka shiryar da wanda ka ga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. A wani waje Allah ya ce innama anta munzir, kai fa kawai mai gargaɗi ne ya Muhammadu, ka ja kunnen su, ka isar da saƙon Allah. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shirya wato ainihin irin shiryar Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Allah maɗaukakin sarki wato ainihin ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wanda yake neman sakamako mai kyau a wajen Allah, yake so ya dace a lahira, to annabi ne abun koyinsa lokacin da yake cikin zaman lafiya da jin daɗi da lokacin da yake cikin tarzoma da tashin hankali da matsi, yana sa annabi ne ya zame masa wato ainihin abun koyinsa, saboda shiryarsa ita ce shirya. Idan wa'anda suke rayuwa a duniya suka yi imani da abin da annabi ya zo da shi da abin da sahabbai suka yi imani da shi, to sun shirya. Wanda kuwa suka karkace, suka fanɗare wa koyarwar manzon Allah, ba sa koyi da rayuwar sahabbai, alƙurunul mufaddala ba su suke kallo a matsayin mudubin rayuwarsu ba, ba a cikinsu suke ɗauko mentors ba, to irin waɗannan mutane sun halaka, irin waɗannan mutane sun taɓe. Za ka ga shirme da shirbici a cikin rayuwarsu. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce haske a rayuwa. Shi isa annabi da ba zai bar duniya ya ce na bar muku wasu abubuwa guda biyu, idan kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada. Menene? Ice littafin Allah kuma da koyarwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ice in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq wa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ice idan sauran mutane suka yi imani, Yahudu da Nasara suka yi imani da abin da annabi ya zo da shi da abin da sahabbai suka yi imani da shi, to sun shirya. Amma in suka fanɗare suka yi wani waje, to shikenan, su je su yi abin da suka ga dama. Fa sayakfikahumullah, Allah zai wato shine zai isar maka ya Muhammadu da kai da waɗanda suka yi maka da'a. Shiryar manzon Allah ita ce shiriya, hanyar manzon Allah ita ce tsira. Annabi ya ce na bar muku wannan addini din, hanya ce faratas, lailuha ka nahariha, ice daren musulunci kamar yinin sani. Ba a duhu a musulunci, a ce yanzu dare yayi a musulunci ai duhu, babu. Hanya ce wadda take fara tarwal, a sarari take. Annabi ya ce la yazigu anha illa halik, ba wanda yake fanɗarewa koyarwa ta sai halakakke. Ka gan shi yana ɗaukan suluki na rayuwa daga wani waje ba rayuwar manzon Allah ba, to wannan halakakke ne. Mu sani cewa shiriyar manzon Allah ita ce shiriya. Babu abin da yake wato ainihin mafi sharri a rayuwa irin ƙirƙirarrun al'amura da sunan addini, ababen da suke bid'a ne, ba a san su ba a cikin addinin Allah, annabi bai zo da su ba, ba a gani a rayuwar sahabbai ba, kai hatta alqurunul mufaddala babu wannan aikin a cikin su, amma kaga mutane Suna riƙonsu da sunan addini, to babu ɓata kamar wannan. Duk abin da ku yake ƙirƙira a cikin addini bid'a ne, in ji manzon Allah. Duk ku abin da yake bid'a ne, ƙirƙira ce, ba annabi ne ya koyar ba, wannan abin ɓata ne, in ji manzon Allah. Bi ma'ana wanda ya riko da shi ɓatacce ne. Annabi ya ce wa kulla dalalatin finnar, duk bata kuma yana wuta. Bi ma'ana duk wanda ya riko da abin da yake bid'a ne, batacce ne, shi kuma batacce dan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani huɗuban mu ta yau wato ainihin tunasarwa ce, wa'azi ne, faɗakarwa ne da kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innaha tazkira, faɗakarwa ce, faman sha'a zakara, wanda ya ga dama zai faɗaku, fi suhufin mukarrama. Faɗakarwa ce muke yin ta dan wanda wato ainihin ya ga dama ya so ya faɗaku. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya yi imani, wanda kuma ya so ya kafirce, ya fanɗare. Kayan gadon manzon Allah ne muke bazawa, wanda ya so ya ɗauka daga cikin kayan gadon manzon Allah. Idan kuma bai so ba, shedan ma yana da su, shi ma mabiyansa suna kuma baza kayan gadon shedan. In ya ga dama ya je ya ɗauka a can gurin. Mu dai Allah ya ce mana kar mu riƙi shedan wato ainihin masoyi, maƙiyinmu ne, mu ma mu riƙe shi maƙiyi. Amma akwai wanda ba zai ji wannan faɗakarwar ta Allah ba, zai riƙi shaiɗan a matsayin masoyi. Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku ringa bin hanyar shaiɗan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Maƙiyinku ne, Allah ya ce ku riƙe shi maƙiyi. To lokacin da muka baza kayan gadon manzon Allah, wani wasu suke kwasa, lokacin kuma wani ya baza hajar shedan, kuma wani yana ɗiba. Saboda haka babu damuwa, dama Allah ya ce wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya fanɗare. An yi bayani dalla-dalla, hanyar shirya a sarari take, na ɓata ma a sarari yake. Wanda ya ga dama ya ɗau abin da ya ga dama. La ikraha fid din, babu tirsasawa a cikin addini, musamman a wannan zamanin da muke 21st century, da ake ta wato ainihin promoting human right. Human right yana nufin ɗan adam ya rayu yanda ya ga dama, babu wani Allah a sama da zai ce mar yi kaza ko ka bar kaza, babu wani abin yi wa ɗa'a da sunan ɗan aiken Allah a ƙasa da zai ce ya yi kaza ko ya bar kaza, babu wata ɗabi'a ta dattako a cikin al'ada da za ta ce mar kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Zai yi kaza ne don yana so ya yi, ya bar kaza don baya so ya yi. Ya rayu kamar dabba a daji, ya rayu kamar wato ainihin bunsuru a garkan akuyoyi. In ya so ibi uwarsa, ibarbare ta, in ya so ibi ƙanwarsa, in ya so ibi yarsa. Wannan shine human right da ake ta talla. To yanzu a 21st century babu abin da yake cin kasuwarsa kamar human right. Shi isa an kai mutum nasiha ma ka ce Allah ya ce ka bari, manzon Allah ya ce ka bari, Allah ya ce ka yi, manzon Allah ya ce ka yi, sai ce ina ruwanka da ni, me ya haɗa ka da ni? Kuma idan tarzoma ta kai ku yayi ƙarar ka wajen hukuma, za a ce ina ruwanka da shi, don me za ka takura masa, ya za ka shiga rayuwarsa, yaya yana son luwaɗi za ka ce ba zai yi ba, yaya tana so ta yi zina da sunan kai mijinta ne ka hana ta, yaya tana da aboki tana so ta ringa zina da shi saboda kai babanta ne ka ce za ka hana ta, ina ruwanka, ya za ka tauye mata 'yanci? Haka freedom of expression, in ya ga dama izagi Allah, in ya ga dama ya ce Qur'ani ba daidai ba ne, in ya ga dama izagi manzon Allah. In kai mun magana a ce ah, a ra'ayinsa ne fa yake bayyanawa, kai me naka? Shine fa abin da yake cikin package na human right, shine abin da yake ciki, kuma shine abin da yake cin kasuwa. To kaga wato a yanzu ne ayoyin nan za su fi aiki. La ikraha fi din, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa'annan nasoshin yanzu za su fi aiki. Kai dai kai bayani, Allah isa an gane. In an je gaban Allah shikenan, kai ma ka fita. Kamar yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau mahajjatul wada, Allahumma hal ballagt, ya Allah na isar musu.
Allah, na isar musu. I tambayi sahabbai, ice na muku bayani ko kuma ban muku ba? Suka ce kayi bayani, ka isar da saƙo, kayi wa'azi, ka faɗakar. Ice Allahumma shahad, ya Allah ka shaida na isar musu. Allah ka shaida mun isar musu. Allahumma shahad, Allah ka shaida mun isar musu. To abin kenan. Haka wannan huɗuba yau faɗakarwa ce da kalmomin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo ni mu tafi cikin Musnad na Imamu Ahmad. Za mu tarar Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, hadisi mai taɓa zuciya, hadisi mai tarkata bayin Allah ya mai da su gurin Allah, hadisi da yake sa ka wanke hannunka akan komai na wannan duniyar, ka tattara inaka inaka, ka je ka baje shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ɗan Abbas, ɗan baffan manzan Allah, shugaban masu tafsirin Ƙur'ani na duniya, ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ice wata ran annabi ya ɗauko ni ya goyo ni a dabbarsa. Malamai suka ce wanda yake nuna ma tawadu'u, ƙanƙan da kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu ne annabi ya taho a baburinsa, kawai sai ya ga wani, sai ya tsaya, sai ya ce zo ka hau in rage ma hanya, ya goya shi a bayan baburinsa su tafi. Kaman haka ne, kuntu radifan nabi, a dabbar annabi ya ɗauko ni ya goyo ni a baya, muna tafiya da shi sallallahu alaihi wasallam. Nawa nawa ne 'yan girman kan da in suka ganka a motar su baka isa su rage ma hanya ba, ku kana tafiya a ƙasa, wai saboda baka sa shuwa ba, kar su ji warin rana a jikinka, saboda wai kayi take-take a kafarka, kar ka shigan musu da ƙasa, ko dai kaza ko kaza, ko kuma ma dai baka isa ba ka shigan musu mota. Nawa nawa ne? Amma kaga annabi yana goyo mutane, ya goya Usama, ya goya Abdullahi dan Abbas, ya goya wani, ya goya wani a bayan dabbarsa. Ice annabi ya ɗauko ni muna tafiya, faƙala, sai ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, ko kuma mai ruwaya ya shakka ko cewa ya gulayyim, ya kai ɗan yaro, ko ta ya kai wannan yaro, ko kuma ya kai ɗan yaro, duk abu ɗaya ne. Ice ala uallimuka kalimatin, bana karantar da kai wasu kalmomi ba? To waɗannan kalmomin ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu faɗakar da kanmu su yau. Ice bana sanar da kai wasu kalmomi ba? Annabi ya ce yanfa'uka Allahu bihinna, kalmomi ne da in ka ji su, ka kiyaye, kai aiki da su, Allah zai amfanar da kai da su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mu ma yau in muka ji su, muka riƙe su, muka yi amfani da su, Allah zai amfanar da ni da su. Me kake tunani da sahabin manzon Allah? Ice e ko a'a? Fa qultu bala, ice sai na ce e ya manzon Allah, a sanar da ni waɗannan kalmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Malamai suka ce me ake nufi? Ana nufin ihfaz hududallahi yahfazka, ka kiyaye iyakokin Allah, Allah shi kuma zai kiyaye ka. In Allah ice yi, to ka yi, in ya ce bari, to ka bari, shi kuma Allah zai kiyaye ka. Kar ka zalunci kowa, to kar ka zalunci kowa. Kar ka yi shirka da ni, to kar ka yi shirka da shi. Kar ka nemi taimakon wani sai ni, to kar ka nemi taimakon wani sai shi. In kana neman agaji, nemi agaji na, to nemi agajinsa shi kaɗai. Kar ka nemi agajin wani, to kar ka nemi agajin wani. Kar ka taimaki wanda zai yi shugabanci da kafirci, kar ka zaɓe shi ranar zaɓe, tunda ba da Ƙur'ani zai yi shugabanci ba, to kar ka zaɓe shi. Babu kai babu tsinanne ɗan rashawa, to babu kai babu shi, kar ka zaɓe shi ranar zaɓe. In an baka cin hanci kar ka karɓa, to in ranar zaɓe in aka baka cin hanci kar ka karɓa. Shine ɗin ka kiyaye dokokin Allah, ya hafazka, shi ma sai ya kiyaye ka. Allah isa saƙon ya ji. Idan za ka yi zaɓe ranar zaɓe, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Duba waye ba maƙaryaci ba, ka kasance tare da shi. Saboda Allah ya ce ku kasance tare da masu gaskiya. To kasance da masu gaskiya, kar ka kasance da maƙaryata saboda sun baka ɗan wani abu.
Idan kai haka, to Allah shi ma ya hafazka, sai ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu amamaka. Ka kiyaye dokokin Allah, sai ka samu Allah a gabanka yana ma jagoranci zuwa ga nasara. Duk abin da zai cutar da kai, Allah sai ya tare. Yana Allah ne a gabanka. To ya kake tunani? Ka taho kana tafiya, Allah ne a gabanka. Duk inda ya ga matsala sai ya kawan ma da ita. Wani rami da zaka afka, kafin ka ƙaraso sai ya cike maka shi, ya dandabe shi, sai ka zo ka wuce. Wani ɗan ta'adda da ya tsaya, sai Allah ya murƙushe shi kan ka ƙaraso, sai ka wuce lafiya. Shine tajidhu amamaka, zaka same shi a gaban ka yana maka jagoranci. Wani azzalumin shugaba da yake nema ya zalunce ka, sai Allah ne yake ma jagoranci. Allah sai ya ma maganinsa. Maganinsa ta yana ko ya hamɓarar da mulkin nasa, ko ya kashe shi yana mulkin wani ya hau, ko kuma yana mulkin yana ta narko zalunci, amma Allah yana kare ka, kai babu kai a cikin matsin. Duk kukan da muke yi yanzu, muna yin ihu, wallahi billahi azimu akwai mutanen da su ko a jikinsu har yanzu bai zo kansu ba, kuma ba dan komai ba, kawai Allah yana kare su. Ba naira 400, 300 kake siyan wake ba, yanzu an mayar da shi naira 4,000 da kaza ko 5,000. To sai Allah ya cika ma 4,700 ɗin, sai mu ga yanda za a yi. Naira 800 kake siyan shinkafa ko, sun mayar da ita naira 4,500 ko, to sai Allah ya cika ma naira 3,000 da kaza ɗin, sai ya ƙara ma wani abu ma ya ce to kuma kama haɗa da wannan, sai a ga yanda za a yi. Naira 10,000 kake kashewa a wata a gidanka, yanzu an tsadanta rayuwa, ya koma sai ka kashe naira 50,000. Ashe da 15,000 kake samu a wata, ka kashe 10,000, ka ajiye 5,000. Yanzu sun mai da rayuwar sai ka kashe 50,000 a wata. Sai Allah ya ce a mayar da samun ka ya koma 150,000, sai ka kashe 50,000 ɗin kuma sai ka ajiye 100,000. Baka san suna yi ba. Saboda me? Saboda ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya zama shi yake ma jagoranci. Kowa a cikinmu ya yi wa kansa hisabi, ya ɗora kansa akan wannan kalmomin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi in ka ga kalli mutane ka nutsu, za ka ga gwargwadon saɓan Allah mutum, gwargwadon shan wahalarsa a wannan wahalar da muke ciki. Wallahi gwargwadon fanɗarewa Allahnka, wallahi gwargwadon shan wahalarka. Akwai wa'anda za ka ji su saboda jahilai ne, wawaye, sai ka ji suna cewa wa'annan malaman da suke cewa kar ku yi tarzoma, kar ku yi zanga-zanga, ka kalli rigar jikinsa za ka gan shi fefes, ka kalle shi za ka gan shi a ƙoshe. Billahi azimu, wani da yake wannan maganar ya fi malaman samun abin duniya. In dai kuɗi ne, arziki, ya fi malaman arziki. Amma su sun kiyaye dokar Allah, sai Allah ya ba su abin da manzon Allah ya ce algina ghinan nafs, wadata wadatar zuci. Saboda haka sai ka gansu ba tension, ba da ko sisi, bai ajiye komai a account ba, amma kuma yana walwalarsa. Zai je ya yi karatu, baya da ko sisi, ya fito isha ruwa. Billahi azim, wani in yana muku karatu ko yana muku huɗuba, wallahi bai karya ba, ruwa ya sha ya zo ya tsaya a gaban ku. Amma ganin sa kake wani fefes, wani a ƙoshe, wani kaza. A'a, ya kiyaye iyakokin Allah ne, shi ma sai Allah ya azurta shi da taƙwa, sai Allah kuma ya azurta shi da gina wadatar zuci. Shi kuma wancan ya fanɗarewa Allah, ko yana da kuɗi ababen ƙidanyawa, sai Allah ya yi mata tabarau da talauci. Saboda haka baya hango arzikin da Allah ya bashi kafin ya hango talaucinsa. Talaucinsa yake hange kafin ya hango arzikin da Allah yi masa. Sai talaucinsa sai ya kare arzikin, baya ganin arzikin, sai ya gan shi kullum a ruɗe ike da complain. Ga kuɗi amma yana rama saboda bai da nutsuwa ta zuciya. Saboda me? Saboda bai kiyaye dokokin Allah ba. Annabi ya ce ihfazillaha tajidhu amamaka. Ice ta'arraf ilaihi fir rakha'i, ka san da samuwar Allah fir rakha'i ya arifka fi shidda, shi ma zai san da samuwarka lokacin da kake cikin tsanani. Me ake nufi? Lokacin da kake cikin wadata da yalwa da zaman lafiya da jin daɗi, kar wannan ya sa ka kamanta da Allah ya ce ka yi ko ka bari.
Kar wannan ya sa ka dinga abin da ka ga dama. Duk wadatar da kake ciki, ka ringa tuna Allah, kana wa Allah ɗa'a. Lokacin da ka tsinci kanka a cikin ƙunci, shi ma Allah kuma sai ya taimake ka. Amma idan lokacin da kake cikin yalwa ka manta da Allah, to lokacin da ka tsinci kanka a cikin matsi, shi ma sai Allah ya manta da kai. Zan yi mana wani misali da gwamnatin da ta wuce da ta yanzu. Gwamnatin da ta wuce, lallai in ka kwatanta ta da gwamnatin da ta gabace ta, ita ma za ka ce gwamnatin da ta wuce ta zo ta jefa mutane a cikin tsadar rayuwa. Wannan haka ne. Amma a lokacin in muka kalla, za mu ga ita ma da nata alkhairin, musamman mutanen Arewa, yanda ake far mana da kisa na Boko Haram, ta sanadiyar wannan gwamnatin mun ɗan samu sassauci. Cewa ai bayan Boko Haram ai kuma kidnapping ya zo, eh, kidnapping ya zo, amma mun sani ɓarnar rayuka da Boko Haram take yi, kidnapping baya yi. 'Yan kidnapping za su kawo hari ƙwaya 10, sau 10 ba su kashe mutum 1,000 ba. Sau 10 za su kawo hari guri, ba su kashe mutum 1,000 ba. A harin Boko Haram, hari ɗaya za su kashe dubunnan mutane. Hukuma tana ɓoyewa ne, ba ta faɗa don ka a tashi hankalin mutane. Amma duk wanda ya ga harin masallacin cikin gari na Kano, masallacin Sarki, ya san ɓarnar rayuka da aka yi. Wanda ya ga harin da aka yi a makaranta kwaleji kimiyya, kwalejin ya sunansa, ilimi ta Kano, ya san ɓarnar rayuka da aka yi. Wani hari da aka kai Bompai, da na tambayi wani ɗan brigade, na ce ai an ce an kashe mutane sun kai kaza, ya ce ƙarya ne. Ice in ka kalli titi kawai gawawwaki za ka gani kawai. To shi a ya sunansa, a sunnar Allah, idan kana da buƙata 100 a gurin Allah, sai ma ƙwaya ɗaya, ba saura 99 ba. To abin da yake nema shine kai godiya da a wannan ɗayar, sai ya ƙara ma a cikin sauran 99. In ka ƙara godewa, sai ya ƙara ma, sai a wayi gari ya biya ma buƙatunka 100 ɗin baki ɗaya. Shine ai Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode da ɗan abin da na baku, koya ike, kuka gode ta hanyar yi min ɗa'a, to ni kuma ne alkawarin zan ƙara mu. Idan kuma kuka kafirce, kuka raina ɗayar da na muku saboda ban muku 99 ba, to ku sani azaba ta tana da raɗaɗi, na danƙe ku za ku ji a jikinku. A wancan gwamnatin aka dinga tsinewa shugaban ƙasa akan abubuwan da wasu ma ba laifinsa ba ne. Muka ringa yi mutane bayani, a'a, a dai yi addu'a, a'a, a dai cewa Allah mun gode, amma Allah da saura a ƙara mana. Aka ƙi. Akwai wanda ya zazzage ni, ici mutunci na, ya yi mun mummunar addu'a, ice Allah i kawo masifar a kanka, Allah yi kaza. Saboda me? Saboda na ce masa a'a, za ku faida na sani idan mutumin nan ya tafi. Ni ba jahili ba ne ba, kuma ni ba ɗan son zuciya ba ne. Ina kallon hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama in faɗi magana. Annabi ne ya tabbatar mana za a tsinci kai a rayuwar da wato ainihin fitintunu in suka zo, yau tafi gobe, yau tafi gobe, gobe tafi jibi. Gobe sai ka ce dama a dawo yau, yau kana cewa dama a koma jiya. Sannan ka kalli nassoshi da Allah yake mu'amalantar mutane, kamar irin waɗannan nassoshin: in kun kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ku; in kun yi kaza, Allah zai jarrabe ku da kaza. Za ka ga duk mun saba wa'annan nassoshin. Idan kuma ka kalli abin a rayuwance ma, a bokwance, za ka ga ba mu ɗauki hanyar ci gaba ba. Cin hanci da rashawa a cikinmu, kowa azzalumi ne a cikinmu, kaza da kaza da kaza. Amma in ka faɗakar da mutane, ba za su ji ba. Yau gashi suna cewa gara wancan mutum. Haka suke faɗa. Billahi azimu, kwana ɗaya da wannan gwamnatin wasu sai da suka ce gara Buhari. Kwanan gwamnatin nan ɗaya wasu suka ce gara Buhari. Wa'anda suke cijewa ma ba za su faɗa ba, ba za su faɗa ba, ta kai ta kawo, kai sun ce kai gara fa wancan tsohon wallahi. To kuma yanzu ma fa in muka ci gaba da ƙetarewa Allah iyaka, muna rashin mutunci, muna yin irin abin da muke yi ba mu canja ba, billahi azimu sai mun ce gara Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu idan wani ya zo nan gaba. Saboda ƙa'idar Allah, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu amamaka. Saboda ƙa'idar Allah, ta'arraf ilaihi fir rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san da Allah, kai maɗa'a lokacin da kake cikin wadata, in ka shiga cikin kunci shi kuma sai ya taimake ka. Amma haka muke rayuwa? Muna cikin wadata muna tuna Allah? Ba ma tuna Allah, fanɗare mar muke. Idan muka yi biki, kiɗa muke yi, mu kawo ma 'yan mata su yi rawa, DJ, rashin mutunci. Idan aka yi mana haihuwa, haka muke yi. In Allah ya ba mu waya sabuwa, Android ko iPhone, haka muke yin hoton batsa mu sa, mi ta kallon batsa, mi ta iskanci da ita. Allah ya mana ni'ima, mun yi rashin mutunci. Manzon Allah ya ce, wa iza sa'alta fas'alillah. In ka tashi zaka roki wani abu, ya kai wannan yaro da kai da duk wanda zai ji wannan bayani nawa, ya roki Allah. Idan zaka addu'a, ka roki Allah. Ka bari bayan la'asar ka je makabartar ɗan dolo, ka ga mutane suna roƙon kabari. Kana zaune, mutum zai ɗauki wani kayan nauyi zai ɗora a kansa, sai ka ji ya ce, "Ya Rasulallah." Me wannan yake nufi? Manzan Allah, ka zo ka taimakan na ɗora. Kaga da ya tashi roƙo sai ya roƙi manzan Allah, bayan Annabi yana cewa idan za ka yi addu'a ka roƙi Allah. Ta ya za a yi muna roƙon wani Allah, muna kai buƙatar mu gurin wani Allah, kuma Allah ya taimake mu? Taya kaman yaya? Wallahi ni sai in kasa gane logically ma, sai in kasa linking ɗabi'unmu da kuma abin da muke yi wallahi. Allah, Annabi ce, wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan kana neman taimako, kana neman agaji, kana neman inda za ka dogara, to ka dogara ga Allah. To a nan ma akwai matsala. Lokacin da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ta yi mana abin da ba masu kashe-kashe, Boko Haram ta ko ta ina, hankalin ya tashi. Don Allah, tsakaninmu da Allah da wa muka dogara? Tsakaninmu da Allah da wa muka dogara? Da Muhammadu Buhari. Muka ce idan Buhari ya ci, matsalan mu ta kau, shi ne zai mana kaza, shi ne zai mana kaza, mafitan mu tana gurin Buhari, kaza kaza. Idan ka ce wa mutum ma ayi dai addu'a, zai ce ƙarya kake, maƙiyin mutane, Buhari kawai. Sai muka dogara da Buhari. Kuma Buhari ya karya ƙa'idoji da yawa. Daga cikin ƙa'idojin shi ya ce ku zaɓen. Annabi kuma ya ce duk wanda ya ce ku zaɓe shi, to Allah ba zai taimaka masa ba. Ku kuma ba ku nemi taimakon Allah ba dama, kuma ba zai taimake ku ba. Sai Allah ya wanke muku hannu, ku da Buharin naku. Aka je aka bi layi, aka dinga dangwala Buhari, aka dinga dangwala da ta halak da ta haram, aka yi ta zaɓar Buhari. Kuma Buharin ya zo. Kuma da za ka ɗauki Buharin a kan kansa da yanda ya mulkin, za ka gane mu'ujiza ta manzan Allah da ikon Allah. Wallahi Buhari mutumin kirki ne, wallahi ya so wa 'yan Najeriya alkhairi, amma saboda wa'ancan matsalolin da ake da su da Allah, shi kuma Allah ba zai bari a yi ba. Ya dinga danno kuɗi a baku, amma in suka baro saman ba sa zuwa ƙasa. Wani ɗan jam'iyyar adawa ne, ba mun ta kuka da rashin tsaro a gwamnatin Buhari ba, wani ɗan jam'iyyar adawa ice ba wani abu na buƙatar tsaro da aka taɓa kaiwa Buhari bai sa hannu ya ce a fitar aje a yi aiki ba, amma ba za a yi ba.
Mun ga wadda aka sa ministan jin ƙai, mun ga maɗuɗan kuɗin da ta sace, an fitar da su fa, tiriliyan kaza ta sace, an fitar da su ne fa don a taimaka mana fa. Ya tara wasu miyagun ministoci a jikinsa, wasu da ake cewa cabals, suka hana komai. Kuma Allah ne yake amfani da su don ya ɗanɗana muku abin da kuka aikata, kuka ƙi ku dogara da shi. Ka san wani abin mamaki? Da muka yi wancan kuskuren akan Buhari shekara 8, maimakon mu nutsu mu tuba, sai muka ƙara wata shirkar, sai muka ce warwarar matsalar mu fa a tafiyar Buhari take. Buhari yana tafiya, matsalar mu ta warware. Maimakon ba gun fa Allah muka koma ba, har yanzu ba Allah ne zai mana magani ba, a'a, Buhari in ya tafi to matsalar mu ta tafi. Ba Allah ne ya jarrabe mu ba, a'a, Buhari ne. Shikenan sai Buhari ya tattar komatsansa, i fita daga Villa, i daki kujerar president da takaici da ɓacin rai. Duk wanda yake da ilimi na psychology ya je ya nutsi ya ƙara kallon bidiyon da Buhari ya daki kujerar shugaban ƙasa ɗin nan da zai wuce ta wajenta, ya san kututun takaici ne a zuciyarsa cike da dana sanin bai yi wannan shekara 8 ɗin ba, ya zubarwa da kansa mutunci. Ya fita ya tafi, sai ga Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, hafizahullah, ya zo ike mulkar. Dole ka ce hafizahullah, shugabanka ne, ya zo ike mulkar. To ga abin da shi kuma shi ma muke gani. To kun san kuma wani tashin hankali, har yanzu wai maimakon mu ƙara nutsuwa mu dawo gurin Allah, yanzu kuma mun ce zanga-zanga ce manufa mafita. A yi tawaye, a yi fito na fito. Tawayen fa, fito na fito da shugaban, asalin safa saɓan Allah ne. To kuma wai shi ne mafita, wai shi ne mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa iza sta'anta fasta'in billah. Allah ya ce, qad jaffal qalamu bima huwa ka'in. Annabi ya ce alƙalami fa ya bushe dangane da abin da zai faru daga farkon duniya zuwa ƙarshe. Bi ma'ana, yanzu alƙalamin rubutu, alƙalamin ƙudura, alƙalamin da yake rubuta abin da zai faru ya bushe, ba ɗanye ba ne balle ya rubuta wani abu sabo. Abin an gama kawai. Duk da cewa addu'a takan sa Allah ya canja wani abin cikin abin da ya rubuta, amma dai an gama rubutu. Annabi ya ce, falau annal khalqa kullahum jami'an, da a ce halittu baki ɗayansu, aradu ayyan fa'uka bi shay'in, za su yi nufin su amfanar da kai wani abu, lam yaktubuhu Allahu alaika, wanda Allah bai rubuta ma ba, lam yaqdiru alaihi, wallahi ba su isa su amfanar da kai. Duk ƙoƙarin Buhari, wallahi duk ƙoƙarin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wallahi duk ƙoƙarin wanda zai zo bayan Tinubu, idan Allah bai so ya amfanar da mu ba, ba zai amfanar da mu ba. Kenan buƙatar mu gurin wa za mu kaita? Gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in aradu ay yadurruka bi shay'in, da kuma halittu za su taru su yi ƙoƙarin cutar da kai da wani abu, lam yaktubhu Allahu alayka, wanda Allah bai rubuta ma ba, lam yaqdiru alaihi, wallahi bis isa su cutar da kai ba. Kenan azzaluman shugaban dan da muke ganin suna zaluntar mu, wajen wa za mu kai ƙaran su? Wajen Allah. In Allah bai yadda su cutar da mu ba, wallahi ba su isa su cutar da mu ba, duk rashin mutuncinsu kuma. Amma matsalar, mun ajiye Allah a gefe, mun ce mu da su za mu buga. To idan kuma aka ajiye Allah a gefe, da kai da su za ka buga, mai ƙarfi shi yake yin nasara, kuma mun san sun fi ƙarfinmu. Idan kuwa muka sawo Allah a ciki, to mai wanda yake tsoron Allah shi yake yin nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa alam, ka sani, anna fi sabri ala ma takrahu khairan kafira. Cikin haƙuri dangane da abin da baka so akwai alkhairi mai yawa. Cikin haƙuri dangane da abin da baka so Akwai khairan kafira, haƙuri mai akwai alkhairi mai yawa. Yanzu muna son yanda ake mulkar mu, ba masu yanda ake zaluntar mu, ba masu. To amma me ake nema a wajen mu? Mu yi haƙuri, mu koma wajen Allah. Cikin wannan haƙurin da komawa Allah akwai alkhairi mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice: "Wasbiru wa ati'u." Ku yi haƙuri, ku yi wa shugabanninku ɗa'a, ko da sun ƙwace dukiyarku sun dake ku, ko da sun ƙwace dukiyarku sun dake ku, ku yi haƙuri, ku dai ku yi musu ɗa'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi Annabi ice da sahabbansa, wanda ya rayu a cikin ku, ya tsawon kwana a cikin ku, zai ga zalunci na shugabanni. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, "Ya Rasulallah, ba za mu yaƙe su ba, mi fito na fito da su?" Annabi ya ce, "A'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi musu ɗa'a har ku gamu da ni a bakin tafki na ranar alkiyama," in ji manzon Allah. Lokacin da kake tunanin ƙwatar ‘yancinka, kake tunanin fito na fito da shugabanninka, to kai tunanin kuma saɓa wa Annabi da kake yi. Kuma ka tambayi kanka, anya ko za ka saɓa wa Annabi kuma kai nasara? Anya ko za ka saɓa wa Allah kuma kai nasara? Wa'anda ma ake kokwanto, ake tattaunawa akan za a iya fito na fito da su, ba za a iya fito na fito da su ba, su ne kafirai, shugabanni arna. To mu kuma yanzu sai Allah ya jarrabe mu, musulmi ne suke mulkan mu, mataimakin musulmi, shugaban ma musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa anna sabra wa anna nasra ma'as sabri. Annabi ya ce ita fa nasara tana tare ne da haƙuri. Mai haƙuri shi yake nasara. Yanzu wanda ya fito, ya fito na fito da shugabanni, yake zanga-zanga, yake kaza, ya yi haƙuri? Tambayar mu nake, ya yi haƙuri? To Annabi ya ce shi fa ita fa nasara tana tare da haƙuri. Shi za ga duk inda suka yi fito na fito da shugabanninsu ba su yi nasara. Idan ka je Sudan, ba su yi nasara ba. In ka je Libya, ba su yi nasara ba. Idan ka je wato ainihin Kenya, ba su yi nasara ba. Idan in ka ga yanzu abin da William Ruto yake yi ma, sai ga kawai an yi amfani da 'yan zanga-zanga ne kawai, wasu sun biya bukatarsu. Tunda ya kirawo wasu manya-manya a babbar jam'iyyar adawa, ya ba su makamai, ya ba su ministoci, ya ce su zo a yi gwamnatin a haɗin gwiwa, kuma sun shiga gwamnatin kuma ana yi da su. Kaga kenan an yi amfani da 'yan zanga-zanga an biya buƙata. Idan ka ɗauko guraren da kake ganin an yi nasara a irin fito na fito, irin French Revolution, wannan sai ka gaya wa kanka, arna ne da arna, babu ruwan Allah da kowa, mai ƙarfi shi zai nasara. To tun da talakawan suna da jagoranci da haɗin kai, sai suka fi ƙarfin shugabannin, suka karkashe su, babu ruwan Allah a ciki. Amma musulmi, Sayyidina Umar, ya sunansa, ɗaya daga cikin sahabbai yake gayawa wato ainihin Abdullahi bin Rawaha, in ban manta ba, yake gayawa sahabbai a yaƙin Mu'ta, yace, "Ku sani fa ba da yawa muke nasara ba, muna nasara ne da riko da wannan addinin. Riko da addinin ka shine zai baka nasara." Annabi ya ce to haƙuri shi yake bayar da nasara. Yace wa annal faraja ma'al karɓi. Annabi ya ce shi fa buɗi yana zuwa ne da kunci. Bi ma'ana Allah zai ma buɗi sai fa ya matsa ka. Kuma ko kai a rayuwarka a kanka mutum, ba al'umma ba, ka lura duk wani abu da yake na ci gaba a rayuwarka sai da ka wahala sai kuma ka samu buɗi. To mu kuma mun wahala, mun wahala, mun wahala, muna jiran buɗin kawai, muna so kuma mu barar da haƙurin da muka yi a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna ma'al usri yusra. Ice tabbas duk tsanani fa yana tare da buɗi, shi kunci yana tare da yalwa. Allah muke roƙo ya yalwata mana.
Allah muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ya riƙo da hannun azzalumai a cikin mu su daina zaluntar mu. Allah kai wa shugabannin mu jagoranci su yi mana adalci. Allah, idan za su yi mana adalci, Allah ka taimake su. Allah, idan za su cuce mu, Allah ka riƙe hannunsu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sanya ta sababi na fita daga cikin kuncin rayuwa da muke ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.